Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Rayuwar Yau. Kamar da yadda kuka sani, shirin Rayuwar Yau shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwa da suke damun al'umma domin nemo musu mafita tare kuma da basu shawarwari a bisa doron ilimi. Kamar kullum dai, sunana Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai Malam Nura Sale Jajaye. Malam, ai sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Hafsa, ya ƙoƙari?
Malam, barka da rana.
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah, an binciko wasu abubuwan kenan.
Ai kam dai malam, gashi Allah ya kawo.
To Allah ya dafa mana.
Amin ya rabbi.
Allah ya dafa mana.
Kamar da yadda kuka sani, wannan shiri yana da sashe ko in ce ɓangarori daban-daban. A ciki akwai sashen me ke faruwa, a inda muke zuwa muna binciko wasu al'amura da suke addabar al'umma, musamman a wannan mako. Haka zalika kuma mukan leƙa shafukanmu na sada zumunta domin ganin abubuwan da suke faruwa. Mu tattauna a kai tare da yin sharhi. A wannan makon, malam, za mu tattauna akan wani batu ne.
To, an ɗauko sabon batu kenan.
Kusan da yawa wasu suna ganin daidai ne, wasu suna ganin ba daidai bane ba. Wannan batun ba komai bane ba illa, shin wai malam, kana ganin ya kamata mace ta je ta ce tana son namiji? Da yawa ba sa kamar mata, mukan ji cewar kamar akwai gazawa, kawai ki ga namiji kuma sai ki je ki ce kina son shi. Kamar abun ma is odd haka a cikin mutane, ba a cika yi ba.
Sosai.
Za ka ga soyayya kusan za ta kashe mace, amma da ta buɗe baki cewa namiji Eh, gaskiya.
ta faɗa gwara ta mutu kenan. Subhanallahi alazim.
Kusan duk mata haka muke.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah. Malama Hafsa, magana ta gaskiya shine shi so a Larabci in aka ce alhubbu a'ma, wato shi so kamar wani makaho ne. Kuma duk girmanka, duk iliminka, duk addininka, duk girmanki, duk iliminki, duk addininki, yayin da kibiyar so ta huda zuciyarki ko zuciyarka, to yanzu so din shi yake ɗawainiya da kai, ba kai kake ɗawainiya da shi ba. Allah ya wa zuciya abubuwa da yawa na ajiye abubuwa na alkhairi da saɓanin haka, sannan da bayyana damuwarta. Yayin da ita zuciya aka ajiye mata damuwa kuma aka hana ta ta bayyana damuwarta, to ya zama ciwo.
Ciwo.
Ya zama ciwo wani, Malama Hafsa. So Allah subhanahu wataala ya yi maza daban, mata daban. Maza ba laifi suka yi Allah bai yi su maza, haka mata ba laifi suka yi Allah ya yi su mata ba. Allah so namiji ya zama namiji, mace ta zama mace. To amma abin da ya kamata masu kallon mu su gane shine, yayin da ni mace nake son wani, ni a fahimta ta ban ga aibu ba dan na ce ina son shi.
Malam, ko dan kai namiji ne?
Wato Malama Hafsa, idan ba wai karki ce ina kare ɓangaren maza, ko da yake ina kare ɓangaren maza ma kina kare ɓangaren mata.
Ba ai laifi ba.
Ba ai laifi ba. Wato cewa ina son mutum, shi kadai ma kalmar kai ya amsa, kai ya ce komai, a cikin raɗaɗi da zafi na soyayya da nake ji, to na sauke kaso 75, saura 25.
Furtawa kawai.
Furtawa kawai. Yayin da ɗan adam za ki ga, dan ki gane matsalar soyayya din yadda take musu illa waɗanda ba su iya cewa suna son namiji ba, wanda yake karɓar rigingimu na aure, yayin da aka zo ana rigima ta aure, mace tana cewa ba na son shi, ni na tsane shi, ni kaddara ce ta dan da shi, Allah ma ya isa, ban yafe mai ba, na bari da fitowar rana da faɗuwar ta, kwaron kwatsa ta kwaron kwatse shi, kaza kaza, duk da gama wannan bayanan, idan ka ƙyale ta ta gama wannan zubar ta ka ce mata da farko dai ki haƙuri, to sai zuciyarta ta sanyi. Ka ce amma kai baka da kirki, baka kyauta ba, bai kamata ka mata haka ba, to ke kuma ki haƙuri. Wannan barin ta din ta faɗi abin da yake cikin zuciyarta, a cikin damuwar ta kaso 100 yana sauke mata kaso 85, saura 15.
Idan na fahimce ka malam,
Eh.
Shi mace ta fito da wannan abun kamar ragin damuwa.
Ai ba ma wai mace ba, duk ɗan adam yayin da damuwa take cikin zuciyarsa, fitar da abun yana rage mai raɗaɗi.
To amma malam, ka kalli, wato muna da yawan mata, ina aran bakin su ne, ina ci musu albasa tun da
Dama ai kina kare su, Malama Hafsa, wanda ai aikin ke.
To malam, yanzu misali, da yawa abin da yake faruwa, zaka ga yanayin abin da yake faruwa ne a cikin al'umma. A duk lokacin da mace ta je ta ce ina son namiji ko ta nuna tana son shi, to zaka ga mafi akasari, ban ce duka ba, amma mafi akasari zaka ga yana amfani da wannan kamar ya samu wani makamin cutar da ita ne.
Wannan kina magana a al'adance ko a addinance?
A'a malam, al'ada nake magana.
To tunda kina magana kan al'ada, mu dawo ƙasar Hausa. Wato Cewa ina son ka. Inda akwai wata kalma a duniya, babu wata kalmar da ta fi girma duk duniya sama da kace kana son mutum. Wato mutane da dama, Malama Hafsa, abin da na kasa ganewa a cikin al'amuransu, idan mutum ya ce yana son ka, to ai ya gama maka komai a duniya. Sannan me abin zubar da kima din a ciki? Idan yanzu misali in na ce ni Nura na ce ina son Hafsa, me ya zubar da kima ta a ciki?
Wannan normal, dama an haka aka saba.
To ke me ya zubar da kima ki in kin faɗa haka?
Malam, ai ita mace an santa da kunya. Ka san malam.
To mu zama mu da kunya kenan.
A ai misali.
A to ai misali.
Ka san ita mace.
A shi Namiji a ko ina yake ya ɗaukaki mace, sama kuma yake da mace.
Ka san ita mace. Haka ne.
Saboda da Allah ya tashi zai annabawa ma bai mata ba. Sai aka yi maza. To tun da aka yi annabawa a cikin maza, duk annabawa maza ne. Da akwai wata mace da za a bata annabiya, da na Maryam ce. Amma duk da haka bata ka faɗa da annabi.
Malam, shi yasa ai saboda kawaman nan taku ku aka bar ku
To ai yanzu misali kololuwar mu da muka fi ku daraja mun ce muna son ku, kuma ina ga ku?
A'a, ai malam, kun fi mu ƙarfin zuciya.
A'a, to ai ba magana bace na ƙarfin zuciya, magana ce, Malama Hafsa, da yake ji wata ka'ida guda ɗaya. Imri'il Qais wani mawaki ne da yake a lokacin jahiliya. Ya kawo wata kissa mai ban tsoro. Wani ya zo gyara gidan wasu ta yarinya masu kuɗi, irin aiki ya zo musu. Sai kibiyar so ta harbe shi. Ita ma sai ta harbe ta. To amma shi musulmi ne a wancan lokacin, ita kuma ba musulma ba ce. To sai kalli abubuwa guda uku, sai ce shi idan ya ce yana son ta, na farko shi musulmi ne, ba lalle ba ne a bashi. Na biyu shi talaka ne, ba lalle ba ne a bashi. Na uku shi bashi da nasaba, ba lalle ba ne a bashi. Ita kuma sai take kallon abubuwa a matsayinsa na wanda yake da ƙaramin gata, sannan da yake da kuma cikin addinin Musulunci. Idan ta ce tana son shi a matsayinta na wacce ba musulma, mai yiwuwa ba zai karɓi soyayya ba, mai yiwuwa kuma ƴan uwansa su yadda. Sannan a matsayinsa na wanda yake da ƙaramin gata, idan ta ce tana son shi, mai yiwuwa a zuciyarsa ya ji cewa tana da wata manufa a ransa. Sai kowanne ya bar soyayya a cikin ransa. Tafiya ta tafiya, sai ta kamu da wani ciwo, shi ma sai kamu da rashin lafiya. Da ya kamu da wani rashin lafiya ya ta kama shi, sai ya tara ƴan uwansa gaba ɗaya, ya ce ya je wani gida aiki, ya ga wata yarinya yana santa. To amma yarinyar yar masu kuɗi ce, kuma yana da yakinin ba za ta musulunta ba, za ma ta aure musulmi ba. Da haka tun da yana son ta, yana ƙaunarta, ƴan uwansa su shaida daga yau ya fita daga addinin Musulunci, ya koma addinin kafirci, ya koma ya koma. Ya ce abin da ya sa ne wannan ya fita daga Musulunci, ya ce saboda yana so su haɗu da ita a wuta.
Malam, su haɗu a wuta.
Eh, su haɗu a wuta. To ai saboda san da yake mata, da haka ya haƙura da aljanna.
Hankali.
Ita kuma lokacin da ya mutu, ita kuma da ta zo bata da lafiya, sai wannan abin yake damunta, kunci da damuwa. Ya tattara yan uwanta, ta ce, "Baba, za ka iya tuna wani mutum da ya zo aiki gidan nan kaza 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 kaza?" Wanda ce ya tuna shi. Ta ce yana da kaza kaza kaza. Ya ce ya gane shi. Ta ce, "To baba, na yi duk yanda zan ba zuciya ta haƙuri, ta ƙi haƙura. Na yi yanda zan rarrashi zuciyata, zuciyata ta ƙi rarrasuwa. Da haka na san shi musulmi ne, inda ya mutu a Musulunci aljanna zai tafi. So ni kuma ba musulma bace ba, in na mutu a wannan addinin, na riga na karanta na sani ba zan tafi aljanna su ba, ko da akwai aljanna irin tamu. Da haka a shaida daga yau na musulunta, dan ina son haɗe da shi aljanna."
Ya salam. Shikenan, an yi saɓani.
To wannan shine so. Abin da duk yake so, saboda ya ƙi ya furta abin da yake damunsa, to sakamakon abin da ya masa kenan. Abin da duk take so, saboda ta ƙi ta furta abin da yake ta ga sakamakon ta kenan.
Takaice dai malam.
Malam Hafsa. Magana ta gaskiya, dan mace ta ce tana son namiji, ba ta yi laifi ba. Inda laifi ne da kare ba ta ce tana son manzon Allah ba.
A dama malam fa ba a ce laifi ba.
Eh, bai zama da kima ba.
Malam.
Bai zama babu rashin kunya ba. Yanzu misali, Nana Khadija, duk duniya aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace ce mafi soyuwa a gurin kai? Ce Khadija. Nana Aisha take cewa ban taɓa kishi da wata mace ba kaf a rayuwa sama da Khadija. Ta ce wata rana wata dattijiya ta shigo, manzo Allah ya ɗauki wuƙa ya je ya samu wata sharbebiyar akuya ko tinki a yanka ta da kansa ya feɗe. Ta fito ta ce, "Bawan Allah, kuma yau da yanka dabban da kanka, kuma fiɗan ma da kanka za ka yi?" Ya ce ma wuce. Yace ta ce, "To me za ka yi da naman?" Ce, "Ba ki gani ƙawayen Khadija ne suka zo, su zan raba wa naman." Nana Aisha take cewa, "Haba bawan Allah, ga sabuwar gona mai cike da yabanya, Kana tunanin wata tsohuwar gona da ta kekashe ta wannan. Ya ce uskuti ya Aisha, yi shiru. Har yanzu ba wata mace da ta kai matsayin Khadija a gona.
Shikenan.
Saboda Khadija ta so ni, tsaki ji kalma, ta so ni lokacin da ba wacce ta so ni. Ta karɓe ni a cikin yanayin da ba wacce ta karɓe ni. Saboda ba wata mace a duniya, kai ba wani mutum a duniya da ya taimaki manzon Allah sama da Khadija.
Salam salam.
Saboda Khadija ta mai mu'amala, mu'amala irin ta ɗa da uwa. Ta mai mu'amala irin ta yaya da ƙani, ta mai mu'amala irin ta mata da miji.
To malam, na yadda wannan ɓangaren kenan.
A ɓangaren addini Mu dawo al'ada. Wancan idan aka koma al'ada, abin da Imrul Qais ya kawo. A al'ada Hausa, idan aka yi magana kunya, ai ba a so kowane ɓangare ya ce shi kaɗai ne mai kunya ba.
Haka.
Ya kamata a ce a ɓangaren namiji yana da kunya, mace tana da kunya. Idan yanzu ni Hafsa, ni a matsayina na Nura, inda zan yi wani abu, a kasantuwar a ce ni ba malamin mai karantarwa ba ne ba, zaki ce kai, Nura ba shi da kunya, ya za yi haka? Me yasa kika alakanta ni da rashin kunya? Ai bai kamata ki faɗa ba, tunda mu maza ba mu da kunya, sai a mu a matsayin ba mu da kunya.
Malam, ai ban ce maza ba su da kunya.
To ai To menene kalmar?
Abin da nake cewa shi a ɗabi'ance da al'adance.
To ɗabi'ar kaɗai.
Irin ta malam Bahaushe.
Masu kallo, Gaskiya malama Hafsa tana nuna selfishness. A'a, ɗaya. To ai misali
Malam, ɗabi'a ta ya mace. Malam, ka kalla A'a, ko addu'a a gurin neman aure, malam, ka kalla cewa aka idan aka zo neman auren ya mace, aka kirawo ta, aka ce kina son wane?
Ɗabi'a shi ɗa namiji ɗabi'a su ta rashin kunya ce.
Idan ta yi shiru, malam, yana nuna cewa fa tana son shi.
Shi namijin ba da shi ba a cewa yana son wanci.
Ai yawanci malam, yanzu mazan yanzu da za su je gurin iyayensu ma, su fa ko ai musu auren nan ko su bi.
To barakin tun da kin yi magana al'ada, dan ki gane cewa kunyar bazawar kunya ce, ba budurwar kunya bace mata suke da ita. Shine ni yanzu a matsayina na Nura, idan ina son mace budurwa, ba zan ki zuwa in san baba na in bashi labari ba. Ke kuma zaki iya ga mahaifiyarki ki ce kina son Malam Nura, ku tattauna ki da ita. Sannan ɗaya ki ji ɗaya, Malama Hafsa. Sannan idan aka ce misali Isa Ibrahim Isa dan uwan shine babana, ba zai yi ba kawai yana waje in cire hularsa in ce mai ba ni ba zan tafi zance. Ke kuma zan iya zance gunki, zan iya zuwa zance gunki ki ce umma ba na aran miki hijabin ki ko mayafin ki, Malam Nura ne yazo.
A'a, wannan malam.
A ɗaya ai saboda to a'a.
A'a, Malam.
Malama Hafsa.
Masu kallo, kun ga dai malam ya ɗauko wani al'amari kuma daban.
To ai magana ke ta kunya.
Abin da nake, a'a malam, ai abin da muke cewa.
Ni yanzu A'a.
Malam kai.
Magana kike yi ta kunya, Malama Hafsa, magana ce ta gaskiya ba ake. Magana ce ta kunya, maza ba mu da kunya.
A'a, maza kuna da kunya.
To kara ba mu da kara.
Mata sun fi ku kunya.
Eh to to me yasa kuka yi haka mu bai haka ba?
Wannan ɗabi'a ce ta Yanzu dai malam.
A'a, me yasa kika ari gyale na mahaifiyarki da hijabinta da takalminta, ni ban ara ba?
Shaƙuwa ce da kusanci, in ba a rina ta ba nawa A'a, ai ka san uwa.
Ni ban shaƙu ba?
Uwa akwai tausayi, akwai jin.
Mahaifi bai da tausayi.
Masu kallo, yau malam dai so yake ya ƙure ni.
A misali kina so ki nuna mahaifi bai da tausayi.
Amma a taƙaice A'a.
Daga cikin ayyuka, uwa fa tana zama uwa ne yayin da take rayuwa da mahaifi ba.
Haka ne.
In ba mahaifi, ita ba uwa bace ba.
Amma malam, abin da nake magana, ka san iyaye mata ai sun fi jawo 'ya'yansu jikinsu sama da maza.
A'a. Iyaye maza ma suna Yanzu kina so ki nuna min iyaye maza ba mu jawo ƴaƴan mu jikin.
Uzurori ne yake muku yawa.
A'a, shine misali kina so
Ka ita uwa ko da yaushe ai tana tare da 'ya'ya a cikin gida, in sun fita sun dawo ita ce. Shi ko uba wani ma sai ya wuni ba a gan shi ba. To wannan kusancin da shaƙuwar shine ke jawo a zama free.
Malama Hafsa, Zan miki tambayoyi guda uku. Yanzu Malama Hafsa, kina da yaƙinin akwai namijin da yake matarsa wanki wanki?
Eh, akwai.
Akwai wanda yake mata shara?
Ana samu.
Akwai wanda yake mata mofi?
Ana samu.
Akwai wanda yake wa yara wanka?
Ana samu.
To bara mu baki Ummu Salama. Lokacin da mijinta ya rasu, da ta ce ba za ta ƙara aure ba saboda Abu Salama. Abu Salama shi yake mata wanke wanke, shi yake mata shara, shi yake shirya kayan yaran, shi zai shirya su tafi makaranta. Abin da yake yi, ayyukan ta gaba ɗaya ɗauke mata.
Malam, ai duk ban musa ba.
To ai in kika yi misali
Maganar da muke ita ce malam, idan na zo yanzu.
Misali Malama Hafsa, kina a ɗabi'ance, a ɗabi'a maza ba su da ɗabi'a ta jan yaro a jiki?
ɗabi'ance? A'a, suna da shi malam, ai sauka kai daga layin.
Ba su da tausayi? A'a.
A koma can malam.
A koma.
Yauwa, ita magana ake yi ta soyayya, kalmar soyayya tana da nauyi. Yanzu haka kawai sai na ga wani ɗan kyakkyawan saurayi misali, ko kuma irin love at first sight ɗin nan da ake cewa, na ga wani mutum kawai na ji duk duniya ba shi. A ɗabi'a ta ya Bahaushiya, Hausa Fulani, zai wahala kaga ta je ta iya tunkararsa tana son
Wai idan kika yi magana, Malama Hafsa, idan kika yi magana al'ada, kina so ki nuna min al'ada iya mata kawai aka haifa, babu maza kina?
Ai a al'adar dama namiji aka sai. Ai malam, me yasa maza ne suke zuwa zance ba mata ba?
Matan ma suna zuwa zance.
A ina?
A al'adar Hausa.
Masu kallo, a barin tsaye da malam anan domin na ga malam da yau ba zai saka mun ba.
To ai sai zan kawo dandali, zan kawo dandali, magana dandali, in an hada dandali, waye yake fara zuwa dandali zai jira wani?
Abin da muke tattaunawa To, Bari mu ɗan sha ruwa, muna dawowa.
Mu barkanmu da dawowa bayan mun sha zazzafar muhawara akan shin wai ya kamata a ce mace ta je ta ce wa namiji tana son sa idan ta ga tana son shi. Kun dai ji yadda yau malam ya mai da kujerun namu masu zafi.
Ai ba magana zafi ba ne, magana ce ta gaskiya.
Malam ya ƙi saki.
To in dai haka ne, masu sauraro a ba su lamba waya su masu tafka muhawarar mana.
Shikenan. Masu sauraro, ku raba mana wannan. Za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08085199917, ma'ana 08085199917.
Ni zan yi wini ma na sani. Ni zan yi wini ma ni na sani. Ai ga lamba na an ba su ni Ne mazan da matan.
Kuma su ma mazan. Shi fa namiji fa aka je aka ce fa ana son shi fa, wani ƙara wani hayaƙi yake yi.
Ita kuma mace ba?
Ɗin nan a ita mace ai normal ne, malam.
Nawa mu aka tare a bakin hanya aka yi musu magana suka yi sauraron mutum ma.
Masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu leƙa zauren mu na me ke faruwa tare da ɗan uwa Ahmad domin ganin me yake faruwa a wannan mako.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin fannin namu na me ke faruwa. Fannin namu a wannan makon ya yi duba ne kan batun dakatarwar da jam'iyyar NNPP mai littafi ƙarƙashin jagorancin Honorable Hashimu Dungurawa ta yi wa wasu daga cikin 'yan majalisun tarayya a nan Kano, ciki har da sanatan Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR. Sai dai batun ya bar baya da ƙura sakamakon yadda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su game da batun. Waɗanda jam'iyyar NNPP mai littafi ta dakatar sun haɗa da Aliyu Sani Madakin Gini, Kabiru Alhassan Rurum da kuma Abdullahi Sani Rogo, sai Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Batun dai ya bar baya da ƙura sakamakon yadda wasunsu suke ikirarin cewa a yanzu su Hashimu Dungurawa ba su da jam'iyya, ballantana ma har su samu damar dakatar da wani. Wasu daga cikinsu kuma na bayyana cewa ai maganar jam'iyyar NNPP tana kotu, don haka ba wanda zai wayi gari ya ce ya dakatar da waninsu. Sai dai duka wannan batu na zuwa ne bayan gagarumin taron ɗaurin aure na 'ya'yan Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR da ya gudana a ƙaramar hukumar Sumaila a nan Kano. Duk wanda ya halarci wannan taro ya ga batutuwa iri-iri baya ga ɗaurin aure. A rana ta biyu an gudanar da taron yaye ɗalibai karo na farko a jami'ar Al-Istiqama mallakin Sanata Kawu Sumaila. A nan ma dai an hangi manya-manyan baƙi, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, da kuma sanatan Kano ta Arewa Honorable Barau I Jibrin Maliya, sai kuma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, da kuma Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, da kuma manyan baƙi, ciki har da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas. Sai dai duk da haka ana ganin akwai wani abu a ƙasa. Shi yasa ba a hangi gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ko wani daga cikin 'yan jam'iyyar a dukkanin tarukan da suka gudana a kwana biyu da aka yi. Kwatsam sai aka ji shugaban jam'iyyar na jihar Kano Hashimu Dungurawa ya fitar da sanarwar dakatar da wasu daga cikin dakarun jagororin jam'iyyar bisa tuhumar su da cin amanar jam'iyya. Wai, Shin ya kuka kalli batun na dakatar da manya-manyan jagororin jam'iyyar NNPP a nan Kano? Kuma kuna da damar turo mana saƙon da ya fi ɗaukar hankalinku a makon da muka yi bankwana da shi ta shafinmu na WhatsApp akan lambar waya kamar haka: 08085199917. Bari mu je ga masu kallon mu domin jin ko me ya fi ɗaukar hankalinsu a wannan makon.
Gaskiya abin da ya fi jan hankali na a wannan mako, labaran baje haja da na ji na Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da ake cece kuce akan ƙaramin minista da Tinubu ya ba dan fagen nan, sai kuma labarin Abdullahi Abbas dan sarauniya da yake cewa zai fito gwamna yanzu yake kallo, kuma ana ta raɗe raɗin cewa a cire shi a jam'iyya zai kawo wa jam'iyyar APC tangarɗa a zaɓen 2027. To shine dai labarin da ya fi ɗauka hankali na a wannan satin gaskiya.
Abin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan makon shine batun dakatarwar da NNPP ta yi wa Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum da Aliyu Sani Madakin Gini.
Shine abin da ya fi ɗauka hankali na a wannan makon da muke ciki.
Abu ya ɗau hankalinmu sosai saboda duba da makon mun bar shi, ba za mu ƙara kasancewa a cikin shi ba sai Allah ya kai mu Ramadan da ranmu da lafiya. Daga shi kuma sai bayan san Allah ya kai mu sallah. Kai ku abin ɗaukan hankali ne, tunda abu ba sai mai yawan rai ne zai ƙara ganin shi.
Da haka muka kawo ƙarshen fannin namu a wannan mako. Sai ku tara a mako mai zuwa domin jin batun da ya fi ɗaukar hankalin al'umma. Da haka nake fatan mu kasance lafiya.
To barkanmu da dawowa daga wannan sashe na me ke faruwa. A yanzu kuma za mu leƙa zauren mu na zumuntar mu a yau, a inda za mu tattauna akan batutuwan da muka bar muku a wancan makon. Idan ba ku manta ba, a wancan makon, ko kuma in ce a makon da ya gabata, mun ɗauko wani ko kuma wata magana da wata ta kawo, wadda wannan magana ta yi matuƙar jan hankali. Ga abin da take cewa. Assalamu alaikum. Malama Nancy, wata muhimmiyar magana nake so na yi yau a blog ɗinki. Ina so na jawo hankalin mata da gaskiyar malamai da suka ce mace ta fito da sifarta, namiji ya ga abin da zai aura. Malama, mun yi sati 2 da aure da ni da ita, ban ji daɗin abin da na gani ba. Kan na aure ta, ƙirjinta da bayanta suna cikin abin da ya sa na ƙara santa. Sai na ga ba haka ba bayan bikin. Malama, abin duniya ya ishe ni, na rasa me yake min daɗi a rayuwata.
Wannan a cuci ne kenan.
A cuci. Shi kenan, kai tsaye kenan.
Tadalisi kenan.
To wai malam, ni ban san me yasa mata suke a cucin nan ba.
Tadalisi.
Ko da yake suna cewa da yawa mazan gaskiya kamar sun fi ganewa hakan.
A tsarin addinin Musulunci, Malama Hafsa, Allah cewa ya fankihu ma
Taba lakum.
Ku auri abin da ya daɗa gare ku.
Haka.
Ni abin da ni nake so, ni Nura Jajaye, ba shi MD Ibrahim Isaac ɗin uwar ne yake so ba.
Haka.
Kuma za mu iya tarayya mi a ciki gaba ki ɗaya. To a tsarin shari'ar Musulunci, idan ya ce duk a biya shi duk abin da ya kashe, bai saba Allah ba.
Idan akan wannan Tun daga abin da ya ja shi kuma ba haka yake ba.
A shari'ar Musulunci. Ai to ya kamata ɗan adam Eh to ai dan adam a rayuwa kowa yana da wishinsa, yana da zayatsinsa, yana da abin da shi yake ganin shi yafi burge shi.
Haka.
Kuma ai shi dan aljanna ne ma.
Haka malam?
A to yanzu misali da ya dinga kallon matan mutane, ai ƙwarai aure wacce take da shi din, ai ya sa wa idansa da Allah ya ce ya ka gaya mu ne qulil mu'minina yaghuddu min absarihim, da ya rufe idansa ya auri wacce yake so, ya fi mai alkhairi. Kin ga wannan abubuwa guda huɗu tai. Na farko akwai alkiyana.
Ha'inci.
Ha'inci. Na biyu akwai tadalisi, magudi.
Maguɗi.
Na uku akwai yaudara. Na huɗu akwai cin amana. Saboda idan shi maza da mata ba su gane ba, abin da duk yake burge wani to bai zama komai a gurin wani ba. Idan ke siririya ce, akwai namijin da a rayuwarsa baya son mace in ba siririya ba. Wallahi azim, Malama Hafsa, akwai wani abokinmu wanda muka yi jami'a tare da shi, shi a duniya in dai ba zabiya ba baya son mace. Kin ga wani shi in an ɗauke ta kyauta an bashi baya so, shi kuma in ya ganta jikin sa rawa yake. Sannan abu na farko kenan. Abu na biyu, me yasa zan yi ƙoƙari na canza halitta Allah bayan na san gaskiya za ta halinta?
Wanda haramun ne ma.
Wanda kuma haramun ne. Da haka ta cuci kanta kuma ta lalata rayuwar aurenta. Aure ana gina shi akan gaskiya. Kullum abin da muke faɗa a rayuwar aure shine duk abin da ake ɓoyewa to sai ya bayyana, saboda da dahuwa da suya duk labarin wuta suke ji, amma wanda ya ganta tsirara shine gashi.
Malam, menene hukuncin wannan addini?
A addinin Musulunci yana da dama guda biyu. Yana da iko ya ci a biya shi kuɗaɗen sa gabaki ɗaya da ya kashe, kuma a mai masa da shi ya je aure irin matar da yake so. Yana da dama kuma ya yafe mata, ta ji tsoron Allah.
Kuma in ya ce a biya shi, dole a biya shi.
Me laifi ba? Dole a biya shi. Ai ta dalisi ne.
Ta koma gidansu.
Ta koma gidansu. Illa iyaka in alaka auratayya ta shiga tsakaninsu ta ci zarafi, amma dukkan aurensa za a biya shi. Ta dalisi ne ai. Shi kuma auren ta dalisi haramun ne. Sannan a al'adance, in ka ajiye addini ka ɗauko al'ada, a al'ada abin da ta yi yaudara ce. Ya za ka zo mutum siffar da ba siffar haka ba? Ya za ka bayyana mutum abin da ba haka yake ba?
To amma malam, yana idan misali mutum yana neman aure, Ya halatta ya nuna wa matar shi cewar shi ga abin da yake so, ga abin da yake so?
Ya halatta. Ai kin san akwai wani abu, wannan shirin da MD ya kirkiro, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya hayyu.
Wato abin da aka rasa a rayuwa shine wayewa. Asali idan mutum ya je zance, mace za ta zo gurin namiji da irin kayan da take zuwa yayanta, kaninta, babanta, ma'ana za ta je daga ita sai riga sai zani. Ya ga 'yan yatsun hannunta da 'yan yatsun kafarta. Wasu suna cewa kai akwai malaman da suka yi zahiriya ma suka ce sau'ata ni bari ziya kawai za ta sa da fantaji. Aka ce a wannan sun yi wannan sakaci da yawa.
Baba malam cewa ya ayi.
Yawa, eh.
Masu kallo, domin ka san Akwai sharrin 'yan media.
Zahiriya ne wannan.
Yanzu nan sai su yanke iya nan gurin. Ai ta yaɗa a ce malam ga abin da ya ce.
A to ai shi tunda akwai program ɗin gabaki ɗaya, ai magana ce ta hujja. Ai duk abin da aka yi shi na hujja, ga kayan a jikina, ga hula a jikina, ga komai, kuma ga gidan tibin da ne, kuma ga rana da zai sai in ɗauko shi in ɗora musu bidiyon gabaki ɗaya.
Kenan.
Abu na biyu shine a ka'idar rayuwa ko zamantakewa ma kaɗai, bai kamata ɗan adam a rayuwa yayi abin da bai dace ba. Su Malikiya cewa suka idan mace za ta zo gurin namiji, za ta sa riga da zane da hijabi da niqabi da safa hannu da safa kafa. Aka ce a to kuma ai za ta iya zuwa hannayenta a haka. Kin gane? Hannayenta a haka. To ana so mutum ya ga hannayenta da kafofinsa, in ya gani sai ya gina soyayyarsa akan wannan, bai wannan ba.
Kenan malam, wasu samarin da suke zuwa gurin in sun je zance suke cewa mu ga kaza ɗinki, mu ga kaza ɗinki, ba su yi laifi ba?
Eh, a kaza an ce kaza, ba zan ce ba su yi laifi ba, ban san me ake nufi da kaza ba.
Wani zai iya cewa mu ga hannunki ko mu ga kafarki.
To ai asaliyan ma abin da ake so, idan zai zo zance ma baya buƙatar ma sai ya ce ga hannunta. Za ta zo da irin kayan da take zo wa yayanta ko mahaifinta ko take zama a gidansu. Zai ga hannayenta da kafarsa. In san samu ne ma ta ɗan tafiya, kai ya je aure ta tana shagidewa. Aure fa ko gaske ne ba gangan ba.
Haka.
Na gaya miki da dahuwa da suya duk labarin wuta suke ji.
Malam, wata shawara zaka ba wa
Shawarar da zan bayar shine duk wanda zai zo zance gunki, ya zo da rana ko da yamma, ki ganshi ya ganki, ki je ki ɗauki tsari na Malikiya, ki je gurinsa da irin kayan da kike zuwa mahaifinki da waye, riga da zani da ɗan kwali a kanki, ya ganki, ya ga ɗan yatsun kafa ki, ga ɗan yatsun hannunki, ya gina soyayya.
Suna da gaskiya Da suke hana, suke cewa su fa ba sa so a ringa sa musu hijabin.
Eh to ai misali hijabi za a iya kunshe maka wani abu da baka san shi ba. Magabata na ƙwarai sai Abdullahi bin Wada, an zo musu da irin wannan mace ta zo ta aure mace, ta ce wai dan girman Allah ka aure ni, ashe idan ta ɗaya. Ya aure ta, ya ce wallahi wani lokaci wai ya ce haka, wai soyayya take, ya ce ya ji kaman wani abu zai kashe shi. Magabata ne na ƙwarai kuma balantana mu irin mu a wannan zamani. Da haka da Allah ya tashi cewa ya fanki ma Ma din asalin in aka ce ma ya dulla ala gairi aqil, man ya dulla ala aqil, sai Allah ya nuna lamirin kamar na mata ba su da hankali, aka ce ana magana akan surar ya mace ba za ta ba.
Qabalakum.
Da ka auri abin da ya daɗaɗa a gare ka. Wani yana son fara, wani baka, wani lukuta, wani siririya. Da haka abin da ya kamata in aka zo za a yi aure, ka ai wani ɓoye ɓoye, a fito duk abin da yake. Kwanaki an irin wannan, wani ya aure yarinya tun daga nan ɗin ta ƙasa da a ƙona take.
Ya salam.
To kin ga irin wannan aka zo aka tada rigima, ya zo ce bai da akwai wanda ma iya kafa ta nan ɗin kafa ta ne ta ƙone. Ya zo ya tada rigima, amma da ya zo zai bar labari ya ce ma Nura gaba ɗaya ta ƙone.
Subhanallah.
Ni da na zo na ga matar, na ganta ta zo, na ga fuskar ta, na ce "Ah, wai ashe iya kafa ta ce ta ƙone."
Ya salam.
To ballantana kuma wanda aka yi mai wannan tadalisin da aka wannan ba daidai ba ne ba.
A taƙaice dai ya kamata mata mu gane cewar a duk lokacin da za mu yi aure, gaskiya ita ce sama da komai. Ki fito wa miji a yadda kike, ta yadda idan ko da auren ki yayi wannan abin zai gan shi kuma soyayyar ku za ta ɗore. Domin in har kika cuce shi tun da fari, to lallai ba zai ringa yadda da ke ba. Komai ma naki ko da kina da shi din, sai yayi tunanin dama artificial ne, ba na gaske ba ne ba. Yana da kyau mu riƙe gaskiya da amana a komai. Malam, a wancan makon mun kuma ɗaukar wani yake cewa assalamu alaikum. Mun ɗauko shi wannan daga wani shafi na Open Diaries, inda suke cewa assalamu alaikum. Akwai wata damuwa da take kan matan Hausawa kuma takan matuƙar bani mamaki. Yanzu ashar ya koma wajen matan aure, musamman da safe. Kana kwance zaka ji mata na mita tana ƙudindima wa iyayenka ashar.
Subhanallah, subhanallah.
Dan kaza, dan abu kazan ubanka ko ubanki. Yanzu ashar ya bar maguzawa da 'yan ƙauye ko jahilai, ya koma wurin wacce take tunƙaho tana da ilimi, tana da ilimin boko da tarbiyya. Ji kake tana yanko ashar akan abin da ta haifa, akan abin da ta haifa fa.
Subhanallah.
Da zaran gari ya waye za ta fara shirya yara shida zuwa bakwai, mita ne ruwan ashar. Na yi wa'azi har na gaji. To malam kaji, wannan kam yana faruwa sosai a cikin al'ummarmu.
Wallahi malam, wani ashar ɗin idan aka yi sai ka rasa ma wai ta ina aka laluba aka kwakulo wa'annan kalmomin da ake faɗa.
Wato abin da yake faruwa, Malama Hafsa, wai Hausa suna faɗa wata kalma, masu kallon mu suna cewa wai inda mai reno yake aka bar renon sa zai tashi.
Shikenan.
Wani lokacin idan yarinya tana irin wannan, to abubuwa guda uku za su faru da ita. Ko dai tarbiyyar gidansu ce, ko kuma an ba ta tarbiyya a gidansu ta zubar da tarbiyya, ko kuma ta samu tasiri na ƙawaye. Idan ta zagi ɗanta, to ta haifar da matsaloli guda uku. Na farko, shi yaron an koya mai yana jin kalmomi na zagi.
Ba wani abu ba ne.
Ba wani abu ne ba.
Iyaye ma na yi.
Na biyu, sannan ƙimarta tana raguwa a idon yaron da mijinta, saboda yayin da ta zagi ɗanta ta ɗura mai ashar, da a ce bata ɗura mai ashar ba, in yi ashar ta daki bakinsa ta ce masa haramun ne ka kare ba kyau, zai koyi ɗabi'a mai kyau daga gare ta. To amma tun da yayi, in ya ji wani an yi, sai ya ce babar sama ai tana yi.
Saboda haka ba wani
Saboda ba haka ba wani abu ne ba. Abu na ƙarshe, sannan duk lokacin da za ta zagi mijin, za ki yawanci mata idan ran su ya ɓaci, za ki ji yawanci sai dai suke cewa yaron dan ubansa, ba su ce dan uwarsa ba. Wato wani lokacin kai mai gidan kai ne ka musu laifi. Idan ka musu laifi, akwai mata da ake tana cewa mai bakin hali ni da gani ma ba hali na kai ba. To Eh, da mai gidan take, saboda kin gane za ta tambayi anko an ba ta kuɗin anko, za ta wuce akan wannan.
Wato da wa ake? Tunda ba za a je kai tsaye a gaya masa ba kila.
To wannan ba daidai ba ne ba. Akwai hanyoyi da ake bi na ladabtar da yaro cewa in ka sake yin kaza sai na zane ka, au kaza kai kaza ba dai, Allah ya shirya ka, shirye dan albarka, yau ku sai na maka kaza. Amma kutuntuma ashar da kudunduma ashar da irin waɗannan abubuwan, wannan baya cikin tarbiyyar.
Kuma la'anta ce fa malam.
Kuma la'anta ce. Kuma wani lokacin kuma wani lokacin ana yin muwafaka da mala'iku.
Kuma yaro ya lalace a zo ana cewa ba a san ya aka yi ba.
Idan ta ce wa yaro shegi, sai mala'iku suka ce amin, to sai shegantaka ta bishi. Ko ta ce mai matsiyaci, mala'iku su ce amin, sai tsiyar ta bishi. Ko ta ce mai tambaɗaɗɗe.
Kaga kuma kanta zai dawo.
Wani lokacin da yake ce mai shege, ɗan iska, matsiyaci, kin ga shege ga babansa a zaune, ɗan iska, iska ba ta da ɗa, fanka ma ba ta da ɗa, ballantana iska, tambaɗaɗɗe ko wannan. To sai ƙarshe sai shine zaki ga gida yara duk suna makaranta, sai ga wani yaro shi kaɗai ya zama takadari a cikin gida.
Kuma wallahi sai ta fi kowa shan wahala.
To ƙarshe kuma ita za ta shiga cikin bala'i. Da haka duk yayin da za ka yi magana, ka tuna cewa duk abin da zan faɗa, ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dukkan wata kalma da kika faɗa, kowace iri ce, mala'iku sun rubuta. Sannan ke mai ba da tarbiyya ce. Almar'atu hiya madrasatun bi nafsiha. Ita mace makaranta ce a karan kanta. Mafi yawanci manyan malamai dukkansu a gurin iyayensu mata suka samu tarbiyya. To kai kice fa yanzu wai ina yabon mata akan maza. Ai yau bayani akan wannan.
Ai malam, ai gaskiya ce ai. Amma su ma mazan ai suna yi.
Imamu Shafi'i Imamu Shafi'i a gurin baba sai da alqur'ani. Yi littattafai da yama. Lokacin da Imamu Shafi'i ma ya fito neman karatu ma ya zama malami. Kuma mahaifiyarsa ce.
Ai malam, Na ji kuna yawan cewa in har namiji ma ya kuskure ya ɗauko mace mara tarbiyya, to lallai kamar gidan nasa Ya rusa.
Ya rusa. To ai ita mace ita ce jigo.
Domin ita take saita gidan.
To kin ga yayin da aka irin wannan abubuwan, so kin ga wannan ba daidai ba ne ba, kuma ya kamata mata su kiyaye.
To Allah ya sa mu dace da fatan mata za mu kiyaye da irin kalaman da za mu ringa yi wa 'ya'yanmu domin samun ɗorewar tarbiyya. A malam, lokaci yana hararar mu. A yanzu za mu ɗauki a labaran da za mu rufe shirin namu da su.
A cikin sakonnin mu.
Masu kallo kuma sai su biyo mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Malam, wannan take cewa bayan na gama yawo na, mijin aure ya zo, gashi saurayina yana son hana ni, ya ce sai dai na auri miji biyu.
To.
Za mu ji abin da ya faru a wani makon idan Allah ya kai mu. Wannan kuma take cewa tun da na haihu mijina bai ɗauki bebi na ba. Ita ma ta faɗi dalili. Ku biyo mu a wani makon domin jin yadda za ta kasance. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na rayuwar yau. A madadin malam da ya kasance da mu, kuma yau malam ya jijjiga mana kujera, malam ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai wani satin akwai fashin baki.
To Allah ya nuna mana. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da kuma dukkanin yan uwa da suka yi tiritiri dan ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni Hafsat Sani Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a wani makon. Bisalam.